Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu koyi haruffan Larabci a sauƙaƙe. Darasi na 30. Can baya mun yi karatu akan huruful maddi guda ukun nan, wato alifun, ya'un da wawun. To yau mun dawo ne da ƙarin bayani akan su. Bayan haruffan madda da muke da su wa'anda ka san su, to akwai kuma wasu haruffan madda da aka samu ƙannan wa'ancan, ko kuma in ce ƙarin bayani akan wa'ancan, wanda su ana ce musu ne khasatan bi rasmil Qur'an, su sun takaitu ne a ainihin rubutun Qur'ani ake samun su. Misali ga su kamar haka. Aliful maddi, wannan ita ce aliful maddi al-mamduda, wato babba kenan, wanda ana samun ta a Qur'ani, sannan kuma ana samun ta a rubutun yau da kullun na Arabiyya, hadith da sauransu. Wannan kuma ita ce ake ce mata alifun saghira khasatan bi rasmil Qur'an. Aliful madda ce amma karama, wadda a Qur'ani, a rubutun Qur'ani kawai ake samun ta. Eh, a rubutun Qur'ani ake samun ta, shi yasa ake ce mata khasatan bi rasmil Qur'an. Na biyu shine muna da ya'ul maddi, ga ta kamar haka, wadda ita ma ana samun ta a Qur'ani, sannan kuma ana samun ta a ainihin rubutu na yau da kullum kamar Qur'ani, hadith da kamar Arabiyya, hadith da sauransu. Sannan sai wannan ya'ul maddi karama, wato saghira khasatan bi rasmil Qur'an, ita ma a rubutun Qur'ani ne ake samun wannan ya'ul maddi din karama. Na ukun su shine wawul maddi babba, ga ta nan, wadda ita ma ana samun ta a Qur'ani, sannan ana samun ta a rubutun hadisi, huruf arabiyya da sauransu. Sannan ita ma akwai karama saghira khasatan bi rasmil Qur'an, wadda karama ce a rubutun Qur'ani ake samun ta. Kuma za mu yi su da misalansu kamar haka. Qala, qala. Idan muka kalli wannan qala, mun yi ja qa aliful maddi, ga ta nan babba kamar yadda aka saba ta yau da kullum. Ga misalin karamar kuma, sa'a, sa'a. Idan muka lura ga sinun fataha nan, ga ainun fataha nan, sannan ga wani abu mai kamar alamar ya'un, sannan akwai alifin karama a saman shi, wanda ta ce alifin saghira khasatan bi rasmil Qur'an. Ga misalinta, ana samun ta a wuri irin haka, kaga kamar an yi alamar ya'un amma samanta kuma an ɗan ja wani layi ƙarami, to alifin madda ce. Abin da zai taimaka maka wajen gane alifin madda ce shine harafin da ya zo kafin alamar ya'un me ya ɗauka, wato ainun ya ɗauki wasalin fatha, domin dama fataha shine abokin tafiyar aliful maddi a cikin wasulla. Dan haka ko da babu alif ɗin, abin da zai nuna maka cewa ba ya bace alif madda ce shine ainun ta ɗauki fataha. Kamar misali irin su suna Musa da sauransu. Kaga Musa zaka rubuta idan ba rubutun Qur'ani ba ne, ba za ka sa wannan alif ɗin ba, ba dole ba ne ka sa wannan alif ɗin. Abin da zai nuna maka cewa ba alif madda ce shine sinin ta ɗauki fatha. Misali na gaba, taba, taba. Shi ma har ila yau kaga ga bayan ta'ul fataha akwai aliful maddi, sannan sai ba'un fataha. Kun ga wannan aliful maddin babba ce wanda ake samun ta a ko'ina, Qur'ani da Arabiyya, hadith da sauransu. Mata'u, mata'u. Kun ga bayan mimin fataha akwai ta'un fataha, sannan sai wannan karamar alif din as-saghira khasatan bi rasmil Qur'an, wadda a Qur'ani ake samun ta. To aliful madd saghira a Qur'ani tana zuwa a wuri kamar haka, sannan sai gabanta kuma sai ainu. Da haka in kaga irin wannan to zaka yi madda kenan, zaka yi ja, domin kaga ta'un ta ɗauki fataha, sannan sai wannan karamar jar, to aliful madd ce wannan amma saghira. Ga misali na gaba, jami'u, jami'u. Kaga wannan alif madda ce mamduda, jimun fataha, sannan sai aliful maddi babba, sannan sai mimun kisra, sai ainun damma. Misalin karamar kuma shine wa manata, wa manata. Kaga wawan fataha, mimun fataha, nunun fataha, Sannan sai alamar ya'un da kuma alifin saghira a samanta. To wannan ba wawul maddi bace, aliful maddi ce. Abin da ke nuna maka cewa aliful maddi ce shine nunun ta ɗauki fatha. Domin da wawul maddi ce nunun damma za ta ɗauka. To nunun ta ɗauki fatha sai nuna maka cewa wannan wawan ɗin ba aliful maddi ba, ba wawul maddi bace, aliful maddi ce. Sannan kuma sai aka ƙara sama ƙaramin aliful maddi a sama don ka ƙara ganewa. To wannan aliful maddi ce saghira khasatan bi rasmil Qur'an, a Qur'ani ake samunta. Sannan a gaba sai kuma ta'un fatha. Idan muka duba za mu ga aliful maddi saghira karama wadda khasatan bi rasmil Qur'an, idan muka duba za mu ga tana zuwa ne akan wurare guda uku. Wuri na farko shine akan alamar ya'un. Wuri na biyu shine ba akan komai ba sai dora ta haka nan a tsakanin haruffa guda biyu sai dora ta a tsakiya. Wuri na uku shine tana zuwa akan alamar wawun, kamar wa'annan misalan da kuka gani. Misali na gaba, akhi, akhi. Yanzu kun ga mun tsallako misalin ya'ul maddi, alifun fataha, kha'un kisra, sannan sai ya'ul maddi. Dama ya'ul maddi in ban manta ba bakin tafiyar ita ce mai kasra. To ga misalin ya'ul maddi karama, amalihi, amalihi. Kun ga ainun fataha, mimun fataha, lamun kisra, ha'un kisra, sannan sai wannan karamar alaman ya'ul din a gabanta. Dan haka wannan ya'ul maddi ce saghira khasatan bi rasmil Qur'an, a rubutun Qur'ani ake samunta. Misali na gaba, fiha, fiha, fa'un kisra, sannan sai ya'ul maddi, sannan sai ha'un fataha, sai alifun maddi babba. Ga misalin ha'ul maddi, ya'ul maddi karama, waqilihi, waqilihi, wawun fataha, qafun kisra, ya'un kisra, lamun kisra, ha'un kisra, sannan sai ya'ul maddi as-saghira khasatan bi rasmil Qur'an. Kun ganta wannan karamar, da haka dan kaga irin wannan madda zaka yi mata ta mene? Ta ya'un. Domin me? Kafin ita ai ha'un ta ɗauki mene? Kasra. Domin dama abokin tafiyar wasali, abokin tafiyar ya'ul maddi a wasali shine mene? Shine kasra. Sannan yanzu zamu shiga misalin wawul maddi kamar haka. Samudu, samudu. Kun ga gamu da sa'un fataha, mimun dhamma, sannan sai wawul maddi. Dama abokin tafiyar wasali, abokin tafiyar wawul maddi a wasali shine dhamma. Don haka gashi nan mun yi madda ta madda ta wawul maddi, wannan ana samun ta a ko'ina, Qur'ani, hadith, arabiyya da sauransu. Sannan sai dalun dhamma. To ga misalin wawul maddi karama, ma'ahu, ma'ahu. Muna da mimun fataha, ainun fataha, ha'un dhamma, sannan sai ga wata wawan na ƴar karama. To wawul maddi a Qur'ani haka take zuwa karamar, haka take zuwa. Dan haka din irin wannan to zaka yi mashi wawu, zaka yi mashi ja ne harka biyu kamar yadda aka saba. Misali na gaba, yaqulu, yaqulu. Muna da ya'un fataha, qafun dhamma, sai kuma wawul maddi, sannan sai lamun dhamma. Wannan wawul maddi ce babba. Sannan ga misalin wawul maddi karama, Dawudu, Dawudu. Kun ga muna da dalin fataha, sai alifin maddi, sai wawun dhamma, sannan sai wannan karamar wawun din, wawul maddi ce saghira khasatan bi rasmil Qur'an, a Qur'ani ake samunta. Sannan sai dalin dhamma. Da haka dan kaga irin wannan to wawul maddi ce, zaka yi mata ja kamar yadda aka sani. Allah ya bamu dacewa. A cigaba da kasancewa tare da mu domin samun darussa irin waɗannan da suka shafi huruf da kuma karanta shi da rubuta shi. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Domin samun shiga zuwa na WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun